Bukhari shi ya ce daga Barra, kana ashabu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam idza kana rajulu sa'iman fa hadara al-iftar fa nama qabla an yaftur lam ya'kul kullu layli wala yawmi. To su sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan mutum yana azumi, to sai ya zo ga buɗe baki, idan ya buɗe baki, ba ce bayan ya yi buɗe baki sai ya bacci, to wannan mutumin ba zai sahu ba, ya gama kenan, ya riga ya sauke shi tun da ya bacci kuma har sai safiya, sai kuma yamma ta yi shine zai sha ruwa. Wanda kuma an rawaito daga Qais bin Samarata al-Ansari, shi wannan wanda muka zo su malamai suka ce saboda shi wannan aya ta sauka. Ya kasance yana mai azumi, to sai ya zo cewa yana mai aiki ne na dabino, shi sana'an shi aikin dabino ne, da shuka da girbewa da wannan aikin shi kawai kenan. To sai wata rana ya zo ma matan shi, faƙala laha a inda ki ta'am, shin akwai abincin da zan iya ci? Sai ce a'a, amma zan je in duba in akwai. To tafiyan da ta yi kafin ta dawo sai ta riske shi ya yi bacci, shi wannan mijin nata, bayan ga abincin a hannunta. Tana ganin haka sai ta ce kai batun daga ka ya kai kanka, kawai daga in je in ɗauko abinci kuma ka bacci yanzu kuma shi kenan. To sai ya waye gari yana cikin aiki, mutane an ga yana ta aiki, can kawai mutumin kai faɗi su ba ci abinci ba, ya ga ya gama jikata ya gaji. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam labari ya zo mishi, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi sai Allah subhanahu wataala ya saukar da wannan ayatu: uhilla lakum lailatas siyam rafasi ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahun. Amma wasu malaman sun ce ba kan shi kawai, inda muka zo sun ce ne akan Sayyidina Umar ne bin Khattab. Na'am, wata karar Tabari, malam Tabari ya faɗa anna Umar radiyallahu anhu, to Sayyidina Umar ala ƙara mishi yarda, raja'a min indin Nabi sallallahu alaihi wasallam qad samara indahu layla. To Sayyidina Umar bin Khattab ya dawo da gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya gama firan dare da manzon Allah, wannan firan da ake ya gama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya koma gida. To yana koma gida sai ya gama ta shi ta yi bacci. To sai ya tunanin baccin irin baccin ƙarya ta yi. To yana zuwa zai sawa da shi, sai ta ce ai ajinin tuna ga na yawanci, sai ce a ba ta yi bacci ba. To ya sadu da ita, to sai da safe fa ya tabbatar da kai shi ko wannan fa da gaske matar shi ta yi bacci. Kuma gashi duk idan mutum ya bacci ba su ba saduwa da mutum, ba su ba cin abinci, kuma wani maganin wani abu tukun an ga sun ke sun bacci. To sai ya je gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ce a tazugu ila Allah wa ilayka ya rasulullah, ya manzon Allah, ina neman uzurin Allah kuma ina neman naka uzurin na abun da yake. To zuciya na ta ƙawata mun na je na sadu da matana, kuma gashi lokacin ta yi bacci, ta saduwa da cin abinci ya gamta ga ita a wannan lokacin. Dan manzon Allah, to ya zai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lam takun haqqan bizalika ya Umar, cewa kai baka zama zaka iya wannan abun ba. Idan ka zai tunanin ba za ka yi haka ba, amma kai Umar ne ta haka da kai na ga kai a ce ba za ka haka, kuma kai wannan abun. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to ni ban san yadda zan yi ba. To bayan tafiyar Sayyidina Umar, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aika sako a je a kira mishi Umar, a faɗa mishi cewa Allah subhanahu wataala ya saukar da ayatu uhilla lakum lailata siyami rafasi ila nisaikum.